Duk wani gidan jarida da ke kan platform Facebook, Instagram, TikTok, na YouTube channel, na rantse da girman Allah, duk wanda ya sake haɗa hoton Baba Adamu ya mai sharri, na rantse da Allah, ko zo buga labari wanda ba shi ba ne ba akan Boss Adam A Zango, na rantse da girman Allah sai mun tafka shi a kotu. Na rantse da Allah sai mun kai ƙara ka kotu. Na rantse da Allah sai mun kama ka. Na rantse da Allah, ko waye kai, sai mun ga gatan ka. Na rantse da Allah, duk wanda ya sake ya haɗa labari akan Boss Adam A Zango, wani ya zo ya ce ma kaza, wani ya zo ya ce ma kaza, ka kafa hotonsa, ka faɗi labari akan sa na ƙarya wanda ba haka ba ne ba, ba ya bansa kai ba, na rantse da Allah sai mun kama ka. Na rantse da Allah sai mun shari'a da mutum. Na rantse da Allah sai mun shari'a da mutum. Duk wanda bai ji ba, ba ya ki gani ba. Na rantse da girman Allah sai mun yi ƙara da mutum. Na rantse da Allah sai mun yi shari'a da mutum. Saboda ku ba abin da kuke yi in ban da yaɗa sharri, yaɗa ƙage. Abu ya wuce, abu an manta da shafin sa. Ba Allah nan ya aure, ku bar shi ya huta. Amma kullum sai ya yaɗa labari kuke na banza da na ƙarya a kansa. To na rantse da girman Allah, na rantse Allah, ba mace ba yaro, na rantse Allah, duk wanda ba ma iya gidan TV ba, duk wani wanda yake ji da kansa shi dan iska ne, yake tunanin cewa shi ya kai ya kafa hoton Boss Adam A Zango ya ci mai mutunci, na rantse da girman Allah, na rantse da Allah, muna da tarin lauyoyi. Na rantse da Allah sai mun kama mutum. Na rantse da Allah sai mun kama mutum. Kuma wannan aikin ni nan, na rantse da Allah, ƙungiyar mu, na rantse da Allah sai mun kama mutum. Na rantse da Allah, human rights sai za ta raba mu da mutum. Na rantse da Allah, duk wata ƴar balaja'u ko wani dan balaja'u da yake tunanin cewa ya kai, to na rantse da Allah daidai muke da shi, daidai muke da shi. Wannan kashedi ne, wannan warning ne, wannan gargaɗi ne, gargaɗi ne da babban murya. Kada wanda ya sake fitowa ya kafa hoton Boss Adam A Zango ya faɗi labari na ƙarya, ko akan wata ta kawo masa labari na ƙarya a kansa, ya sun ya sake buga, na rantsa da Allah ta mai shari'a da shi. Kuma za ku sha mamaki. Na rantsa da Allah, wannan magana da nake faɗa tana fitowa daga cikin zuciyata ne, ba wai da wasa ba. Na rantsa da Allah, in banda dabbobi ne ku, duk ga labarai nan na duniya, ga labarai nan da ake yin su a duniya, ga shugabanni da suke cin mutuncin al'ummar Najeriya, suke cin mutuncin talakawansu, suke ta abubuwa iri-iri barkatai, ga 'yan ta'adda nan, ga waye nan, duk ba za ku je ku yaɗa labarai a kansu ba. Kowane ɗan buro uban yana neman engagement sai zo ya kafa hoton Boss Adam A Zango ya mai sharri, ya mai wannan. To be careful, ku kiyaye mu. Na rantse da Allah, ina ƙara gaya muku, wallahi, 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 kun ji na rantsuwar musulmi, duk wani wanda bai ƙi ji ba, ba ya ƙi gani ba. Duk wani gidan TV da na gaya muku, abin da ya shafi online TV, na rantse da Allah ya ci gaba da yaɗa abu akan Boss Adam A Zango yana mai sharri akan abin da bai sani ba ko mai tabbatar ba, na rantse da Allah sai mun kama shi. Na rantse da Allah sai mun kama mutum. Wallahi sai mun shari'a da kai, ko waye kai, ko waye babanka, ko waye babanki. Wannan, this is the last one. Wannan kashedi ne da babban murya. Take care, a kiyaye mu. Mai gidan mu Boss Adam A Zango, Allah ya kara ma lafiya da nisan kwana. Allah ya saka faka, Allah ya kare ka daga sharrin wa'annan mahasaran, wa'annan makiyan, wa'annan azzaluman, wa'annan maci amanar da ka taimake su, ka kula da su. Ta sanadiyar ka mutum ya zama wani, ta sanadiyar ka mutum ya samu komai a rayuwar shi. Allah nake ba da, amma komai akwai sila. To Boss Adam A Zango yayi wa mutane sila abubuwa da yawa, kun watsa mai ƙasa a ido. Ku sani Boss Adam A Zango ba zai taɓa faɗuwa ƙasa ba, saboda yana bin Allah da manzansa, kuma yana kyautatawa iyayensa, yana taimakon al'umma, yana taimakon iyayen shi da ƴan uwa da abokan arziki. To kawo ko wannan mutum da ya riƙe waɗannan abubuwan, kuma ya riƙe ibadarsa, ya riƙe addininsa, ka sani cewa baka isa kare shi wallahi. Don haka to ku yi haƙuri, ku makiya, da ku nake, kuma kun san cewar da ku nake. Ku yi haƙuri, sai ta Allah ta yi. Boss Adam A Zango ya muku nisan da na rantsa da girman Allah har abada ba za ku iya kama kafarsa ba. Na rantsa da Allah ba za fa a ƙara yin irinsa ba wallahi. Ai Allah ne ya ce sai yayi, kuma Allah ne ya kafa shi, kuma kafin Allah ne, kainuwa ne shi da shan Allah ne. Bayan da za ku yi, ku haƙura. Ubangiji Allah ya baka zaman lafiya kai da matarka. Waɗanda suke hasada, suke bakin ciki da wannan aure da kai, Allah ka ɗaiɗai da su. Wanda yake bakin ciki baya son zaman lafiyarka da iyalinka, Allah ka tarwatsa shi. Wanda bai son ci gabanka a harkar aure, Allah ka tarwatsa shi. Wanda bai son ci gabanka a harkar ka ta waƙa da rawa da fim da komai, da producing da directing da komai da acting, baya son ci gabanka, Allah ka ɗaiɗai da shi. Wanda bai son ci gabanka, Allah ka lalata shi, ka lalata shi, ka lalata shi. Saboda shi Adam Zango kainuwa ne da shan Allah. Allah ne ya kafa shi, ba shi ya kafa kansa ba. Allah ne ya kafa shi, kuma Allah ne ya ce sai yayi. To don haka ku haƙura, ku haƙura. Duk wanda ya ja da yin Allah, na rantsa da girman Allah, duk wanda ya ja da ɗaukaka Adamu Zango, ya ja da yin Allah ne, saboda Allah ne ya kafa shi, kuma Allah ne ya ce sai yayi. To don haka ka yi haƙuri, ka bi mai ɗaukaka, ka zauna lafiya. Ka yi haƙuri, ka bi mai ɗaukaka, ka bi maɗaukaki, ka samu abin da kai ma za ka rufa kanka asiri. Ha, why? Ku bar mu sha ruwa mana. Eh, ku bar mai gida ya huta. Haba da Allah, ya ne wai?
Ya ne, ya ne? Ku kula fa, na rantsi da Allah ina ƙara muku kashe duk wata 'yan balaja ko wani ɗan balaja ko wani shaka tafin gidan TV ko wallahi ko wani gidan TV ne, na rantsi da Allah kuka saka da yaɗa propaganda, sai mun kama mutum. Wallahi duk wani gidan TV, duk wani gidan jarida da ya ci gaba da yaɗa propaganda akan Boss Adam A Zango, wallahi, wallahi, wallahi sai mun buga shi da ƙasa, wallahi sai mun kama shi, wallahi sai mun ci zarafinsa, wallahi sai mun tona mai asiri. Na rantsi da girman Allah, in kana son zaman lafiya ka kawai, kada ka ƙara kafa hoton Boss Adam A Zango kawai. Kada ka ƙara, kada ka ƙara wani ko wata ya kawo ma labari na banza, labari na ƙarya. Ha, ya ne wai? Kun faɗa mu fa, be careful, a kiyaye mu ba. Na rantsa da Allah, wannan na fito da fushi ne, na fito da bacin rai, na rantsa da girman Allah. Kai omo, na rantsa da Allah, ko ku shiga taitayen ku, abin ya dame mu. Za mu yi maganin mutum wallahi. This is the last one. Na gaya muku, na ƙara gaya muku, ku fita idanunmu.